أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A ‘yan uwa al'umma cikin wannan duniya, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Jama'a na sassan ƙasashe daban-daban irin su Kwatano, Kamaru, Chadi, Alje, Nijar, Saudiya, da nan gida Afirka dai sauran ƙasashe, da nan gidaje gida nan Najeriya. To masu yi mana fatan alkhairi, mu ma mune muku fatan alkhairi. Saboda jama'ar da sukan sa mu mu yi musu aiki su ga alkhairi, suke fatan alkhairi da godiya, da waɗanda suke ɗaukar aikin a wannan kafa tamu suke aikatawa, suke ganin alkhairi, suke godiya, to mu ma mune muku fatan alkhairi. Yau ma kamar kullum mun sake dawo muku da wani babban asirin samun manyan kuɗaɗe cikin yardar Allah, ga wadda Allah ya sa yana da rabo kam. In dai harka ce ta kuɗi ake yin ta, babu ci gaba a ciki malam. Ko kuwa kasuwanci kake, kasuwancinka kuma ya zo ya tsaya, ko kuwa kana samun kuɗaɗe amma kuma fa ba sa zama a hannunka. Ka san waɗansu sukan ce ai rariyar hannu ce, to komai na Allah ne. Amma insha Allahu duk wanda Allah ya sa Allah ya jarabce shi da irin wannan matsala, ko kasuwancin ya tsaya, to in Allah ya yarda ga dama ta same ka, hanyar da za ka bi ka samu waraka daga wannan matsalar in Allah ya so ya yarda. Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda za ka ga ko yaya sana'arka take, Allah ya sa mata albarka, ana samun alkhairai manya-manya a cikin wannan sana'a ko ya take in Allah ya so ya yarda. Yadda ake haɗa wannan babban mashahurin laƙani game da tattalin arziki, to wannan abu ne mai sauƙi. Ana samun surar Kahfi. Idan aka tashi za a je a samu dibino mai yawa. In an ka samu dibino mai yawa, to za a je a yi alwala. In aka yi alwala za a yi nafila raka'a huɗu. Fatiha, Alam nasharaha 100 raka'a ta farko, raka'a ta biyu Fatiha iza ja'a 100, raka'a ta uku Fatiha ƙuliya 1000, raka'a ta huɗu Fatiha inna anzalnahu 100. Ya yi sallama. In aka yi sallama, wadda ake da buƙatar wannan aiki ya aiki a kansa, sai a ambaci sunansa sau uku. In an ka ambaci sunansa sau uku, sai a karanta Kahfi ƙafa uku. In aka karanta ƙafa uku, sai a zo a kuma ɗauko duk aya a dinga ɗaukar dibino ƙwaya ɗaya ana tofawa a jiki. Duk aya sai a tofa ƙafa ɗaya a jikin dibino. In aka gama Kahfin nan, sai a ture wannan dibino daban. Sai a zo a ɗauko wani a kuma yi mar haka. Kaga an samu Kahfi biyu kenan. Sai a kuma yi wa wani haka, an samu Kahfi uku. To an aka haɗa da waccan, kaga an samu shida. To in aka samu shida, wannan dibino sai ka ajiye shi daban-daban. Sannan wannan Kahfin sai ka zo cikon ta bakwan. Dokuri za ka karanta salatin Annabi 1000, ka ambaci sunan wanda ake so wannan aikin ya tasiri a kansa. Dukuri salatin Annabi 1000, ka ambaci sunan wanda ake so wannan aikin ya tasiri a kansa. Ƙofofin arzikin nasa da tarmamin nashi ko ina ya zama na sun kiliya, sai ka ambaci sunansa. Sai ka gama ta ƙafa ɗaya, kaga an samu bakwai. In Allah ya waye garinsa lafiya, za a nemi zakaru guda uku masu kyau, shekararru, sai a yanka, a gyatta naman a yi sadaka. Wannan dibino kuma na Kahfi guda ɗaya sai ka raba, fito da shi ka raba shi sadaka. A zuciyarka za ka ajiye Idan ka ɗauka wannan dibino, sai duk wanda ka danka, sai ka dinga kiran wane wane, kana kiran sunan wannan ake so aikin ya tasiri a kansa. Kana dankawa, duk wanda ka danka, ka dinga ambaton wane wane a zuciyarka, sai ya gama rabar da shi. Wahe gari ma kuma rabar da shi na wannan ɗaya kahafin. Kaga in kai haka kuma ma washe gari sai ka kuma yi, kaga an samu kahafin kwana 3 kenan, kaga an gama. Zakaru uku daman tun kayan tuntuni kayan ka su tun a wannan rana ta farko. To in Allah ya yarda, wannan duk wanda ya aikata wannan aiki sai ya kira mana ya mana godiya. Sakamakon mun yi wa al'umma daban-daban aiki da wannan, sun ji daɗi suna ta godiya. To muka ga wa'yansu ba su da damar haka, bari mu ɗora wannan aiki wadda Allah ya sa zai iya ya ƙoƙari ya aikata shi. In dai matsala ce akan tattali na arziki, to in Allah ya yarda an gamu. Kada ku manta subscribing, liking, sharing. Wayannan su ne abubuwan da suke ƙwarara mana gwiwa, muke dagewa, muke ƙara sako muku gaggagaggan asirurruka wadda za ku amfana da su a wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya ƴan uwa al'ummar cikin wannan duniya tamu. A ci gaba da bibiyar mu. In dai yau ne farkon zuwanka wannan kafa tamu, subscribing, liking da sharing, da yadda da mun ɗora sabon karatu za ka samu ka amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.